Ban ƙi ba in ta kallon ki har ƙarshen rayuwata. Saki a gabana ina ta kallon ki har ƙarshen rayuwata.
In baka shawara?
Me zai hana?
Me zai hana ka aure ni? Kaga sai ka sani a gaban ka ka ta kallo na har tsawon rayuwanka.
Da na kasance mai farin ciki har ƙarshen rayuwata.
Kar ki bar shi ya gane abin da yake ranki game da batun yarinyar nan. Domin kuwa idan ya gane kin san alaƙar su, to zai iya canza salo, ya canza taku.
Ke ma dai kin san a yanda zuciyata take ba zan iya taɓa haɗiye irin wannan maganar ba a cikin raina.
Ba damuwa a wajena, na amince zan aure ka.
Ta yiwu a wayi gari kina son ganina, amma ni kuma ban da halin zuwa inda ke. Sai a lokacin da na samu lokaci za ki iya ganina.
Duk da haka, in har kana so na, ni na amince zan aure ka.
Auren da za mu yi ba zai armashi ba, ba don komai ba, auren sirri za mu yi da ni da ke. Duk wani wanda nake tare da shi ba zan bari ya san cewa ina da wata alaƙa da ke ba. ‘Yan uwanki da danginki da kuma ahalina su kaɗai ne za su iya sani.
Ba damuwa, na amince zan aure ka.
Idan har za ki iya zama da ni a haka, na amince, na yarda zan aure ki.
Gidan wa ka je ka ci abinci ka ƙoshi da ba za ka ci abinci a gida ba?
Gidan wa? Gidan matana mana.
Matarka?
Ƙwarai da gaske.